Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Saurin dagowa Jauhar ta kalle shi saboda mamakin abin da ya faɗa mata, wanda bata tsammaci jin hakan daga bakinsa da wuri ba. Daga mata kai yayi alamar tabbatarwa kafin ya sakar mata murmushi mai kayatarwa. Yace, "Jauhar, ina son ki, wanda ni kaina ban tsammaci cewa zan ƙara son wata bayan Minal ba, sai gashi na kamu da son ki. Ba komai ne yayi saurin jefa ni a tarkon son ki ba illa kyawawan halayenki da kuma son da kike nuna wa Junior. Abin da zan faɗa miki maybe zai iya ɓata miki rai, amma san Minal daban ne a cikin zuciyata, wanda babu wata ƴa mace da zan ƙara yi wa irinsa. So please ki kwantar da hankalinki saboda condition ɗin da kike ciki. Ina so ki sa wa ranki cewa mijinki Ahmad yana son ki sosai." Jauhar ta ce, "Ya Ahmad, so sunan shi so, sai dai wani ya fi wani zurfi a cikin zuciyar mutum. Ko kalmar so da ka faɗa min ya wadace ni. Na gode, Daddyn Ahmad," Jauhar ta faɗa a hankali. "You are highly welcome, my wife," Ahmad ya faɗa. Hannunsa ya kai kan jikinta yana shafawa a hankali. Zafin da ya ji ne ya sa ya yi saurin cire hannunsa, ya miƙe ya ce, "Kin ga kin sawa kanki fever, bari in ɗauko miki magani ki sha." Ya matsa fuska ta yi kafin ta shagabe fuska ta ce, "Please, Daddyn Junior, I'm okay, ba sai na sha magani ba." Hararar wasa ya jefa mata ya ce, "You are not serious." Magani ya ɗauko da ruwa ya bata ta sha kafin ya zauna suka fara hira. Ahmad, wanda ya sha alwashin ba zai ƙara mata maganar hotunan ba, duk da yadda yake matuƙar son kasancewa da su saboda suna matuƙar ɗebe masa kewar Minal. Jauhar kuwa da kanta ta yi tunanin mai da hotunan Minal ko don ta faranta ran mijinta, ta guji abin da zai kawo masa saɓani a tsakaninsu da shi. Ita kanta idan ta ga hotunan Minal ɗin yana tuno mata da zaman da suka yi da ita na mutunci da aminci. Ta san shaiɗan ne ke sanya kai ta ya baro ta, wanda hakan yasa take son yakarsa. Lokacin da Ahmad ya tafi ofis ne ta ɗauki hotunan ta mayar da su inda suke, sai wanda ya fashe ne bata dawo da shi ba. Ko da Ahmad ya dawo ya ga hotunan, murmushi yayi, ya je ya ɗauki ɗaya daga cikin hotunan yana shafawa a hankali kafin ya manna wa hoton kiss ya mai da shi ya ajiye. Sanda suka haɗu da Jauhar ɗin bai mata magana akan hotunan da ta mayar masa ba. Lokacin service ɗin su Jauhar yayi, Ahmad ne ya mata cuku-cuku aka bar ta a Abuja. Tana cikin service ɗin ne cikinta ya shiga watan haihuwa. Hakan ya sa ta bada excuse a gurin da take yin NYSC ɗin. Ranar wata Talata da daddare Jauhar ta fara labour. Ahmad cikin ruɗewa ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Ko awa 2 Jauhar bata yi ba ta haifi ‘yarta mace mai kama da Ahmad. Sai a lokacin nan ya ɗauki waya ya kira maman Sadiq da Mami ya faɗa musu haihuwar Jauhar ɗin. Lokacin da aka gama gyara bebin aka kawo Ahmad ya ɗauke ta. Addu'o'i ya yi mata, ya tsira mata idanu yana kallonta. Wani irin son yarinyar ne ke shiga cikin zuciyarsa. A hankali ya ce, "Na ƙara samun little Minal." Da daddare Mami da Daddy da Najib da kuma Aisha suka zo ganin bebin. Ita ma maman Sadiq sun zo da baban Sadiq sun ga bebi. Washe gari aka sallame su, kasancewar Jauhar da bebin suna cikin ƙoshin lafiya. Junior tun da ya ga bebin yake rigima wai a bashi ya ɗauke ta. Ummi ma Ahmad na kiranta yana gaya mata, ta shiga kicin ɗinta ta dafa wa Jauhar lafiyayyen abinci da farfesu suka tau ita da Zi Baby. Jauhar ba ƙaramin jin daɗin yadda Ummi ke nuna kulawarta a gare su take yi ba. Jin Ahmad bai faɗa mata sunan da zai saka wa baby ba, duk da ta fi tunanin sunan Minal zai saka, hakan yasa ta tambaye shi. Lokacin da Jauhar ta tambayi Ahmad sunan da zai saka wa baby, bai ɓoye mata ba, ya sanar da ita sunan Minal zai saka mata. Jauhar, wacce daman ta yi tsammanin sunan da zai saka mata, ta nuna farin cikinta saboda ita ma tana so ta yi wa Minal halacci bayan ranta. Tun daga wannan lokacin Ahmad yake kiran bebin da Princess. Ranar suna yarinya ta ci suna Hafsa, inda Jauhar ke kiranta da Malika. Ahmad ba ƙaramin son Princess yake yi ba, wanda babu yadda za a yi ka iya tantance wa ya fi so tsakaninta da Junior. Lokacin da Malika ke ƙara wayo, kamannin Ahmad ke ƙara fitowa a fuskarta. Junior kuwa inda yana gida yana gurin Malika yana mata wasa. Idan rigimarsa ta motsa sai ya ce sai Jauhar ta bashi ita ya ɗauke ta. Ahmad na ƙara jinjina wa Jauhar saboda ko haihuwar da ta yi bai sa ta daina nuna masa kulawa da so ba. In Junior ya tashi da ciwo, hankalinta baya kwanciya har sai ta ga ya samu sauƙi. Wannan yasa Jauhar ke ƙara samun matsayi a cikin zuciyar Ahmad. Da haka Jauhar ta samu ta ƙarasa service ɗinta. Lokacin da Malika ke da shekara kusan 2 ne aka yi bikin Aisha. Duk wannan hidimar bikin da aka yi, Junior yana liƙe da Jauhar. Duk da wayan da ya ƙara yi, shaƙuwar da ke tsakanin Jauhar da Junior ta wuce gaban a misalta ta. Don idan mutum ba sani yayi ba, ba zai ce ba Jauhar ce ta haife shi ba.
Hakan ya sa Ahmad yake ƙara gode wa Minal da yi mata addu'a akan zaɓen da ta yi masa kafin ta rasu, wanda a yanzu shine yake cin ribar zaɓen da ta yi masa. Bayan wasu shekaru, yau ne ake ƙaddamar da makarantar Islamiyyar da Ahmad ya gina mai sunan Minal. Bayan jawabai da aka yi ne daga cikin mutane da dama aka kira Ahmad ya zo ya jawabinsa. Bayan godiya ga Allah da Ahmad ya yi, ya ɗaura da cewa wannan makaranta, kamar yadda kuka ji sunanta, na sadaukar da ita ne ga marigayiyar matata Hafsa, wacce ina fata ladan da za a samu a dalilin makarantar nan ya kai gare ta. Na gina makarantar nan ne a matsayin sadaka a gare ta, wanda ina fatan aikin ladan ya ƙara cika mata aikinta na alkhairi. Babu wani abu da zan yi don na isar da saƙon soyayyar da nake mata da ya wuce in yawaita yi mata sadaka da addu'o'i. Ina addu'ar kyawawan halayenta ya ci gaba da binta. Ina godiya ga iyayena da matata Jauhar akan ƙarfafa min gwiwa da suke yi wajen kwaɗaitar da ni akan aikata aikin alkhairi. A ƙarshe ina barar addu'a ga ita marigayiyar matata Minal da mahaifinta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da sauran musulmai baki ɗaya. Yana gama faɗar haka ya mika microphone ɗin yayin da gurin ya kaure da kabbara. Ba a tashi a gurin ba sai da aka dinga jerowa Minal addu'o'i da Abba da sauran musulmai baki ɗaya. A gurin mutane da dama sai da suka tuno da rasuwar Minal da ta Abba, wanda wasunsu sai da suka yi kuka. Ahmad ma a lokacin dauriya kawai yake yi, don a lokacin rasuwar Minal ta dawo masa sabuwa. Ko da suka dawo gida, Ahmad rasa abin da yake masa daɗi yayi. A falonsa ya zauna, ya jingina da kujera, ya limshe idanuwansa. In banda hoton Minal babu abin da yake gani a idansa. Lokacin da ya fara zuwa gurinta da irin maganganun da ya faɗa mata, kama daga irin zaman da suka gudanar a rayuwar aurensu har zuwa lokacin da zaman su ya daidaita, da soyayyar da suka gudanar a ɗan ƙanƙanin lokaci. Duka tunanin hakan ne ke faɗo masa. Sallamar Jauhar da ta yi ne ya sa ya buɗe idanuwansa ya amsa mata kafin ya ƙara lamshe idanuwansa. Kusa da shi ta zo ta zauna tana nazarinsa, wanda a lokaci ɗaya ta gano abin da ke damunsa. Kwantawa ta yi a jikinsa ta kira sunansa. A hankali ya buɗe idonsa wanda suka fara canja launi zuwa ja, ya kafe ta da su. "Anti Minal ka tuna ko?" Jauhar ta faɗa a hankali. Ɗaga mata kai yayi ba tare da yayi magana ba. Hawaye masu zafi ne suka zubo mata, saboda ita ma ta tsinci kanta da tunanin Minal, wanda ko yau bayan sun dawo daga taron buɗe islamiyyar da aka yi sai ta shiga ɗakinta ta sha kuka son ranta. Goge hawayenta ta yi kafin ta saki ƙayataccen murmushi. Cikin sanyin murya Jauhar ta ce, "Daɗin Junior, ya cancanci ka tuna Minal saboda ita ɗin ce mutum ce ta gari. Lokacin da take a raye yawancin maganar ta akan ka ne, tana yaban ka ko tana faɗa min irin son da take maka. Ya Ahmad, Minal tana son ka sosai kuma har ta mutu akwai son ka a cikin zuciyarta. Wannan shine son gaskiya da ya kamata masoya su ringa yi wa junansu ko ɗaya ya kasance baya duniya. Irin wannan son ba a cika samun sa ba a yanzu." Riko hannun Jauhar yayi yana shafawa a hankali ya ce, "Na so a ce Minal ta yi tsawon ran da zan nuna mata irin son da zuciyata take mata. Na so soyayyar mu ta zama mun kafa tarihi wanda za a dinga kwatance da mu kamar yadda Laila da Majnun suka kafa tarihi. Sai dai kash, Allah bai nufe mu da yin hakan ba, ya ɗauki ran Minal. Ban san iya adadin san da nake wa Minal ba da tana raye, sai bayan rasuwarta ne na ƙara sanin zafin santa, wanda soyayyar tata ta zame mini so bayan rai mai wahalar da zuciya. Har yanzu ina jin ciwon rasa ta da na yi, Maryam." Ya ƙarasa maganar da rinsa idanuwansa. Jauhar ce ta ce, "So bayan rai da kake yi wa Anti Minal shi ake cewa real love, ko kai tsaye ka kira shi da true love wanda baya karewa. Don Allah ya Ahmad, zan yi tambayar ka wata alfarma?" Ta karasa maganar cikin raunin murya. Ya ce, "Dukkan abin da kike so ki tambaye ni, Momin Jiniyo, inda ina da shi zan miki shi ko menene in dai bai fi ƙarfi na ba." Ta ce, "Ina so ko bayan raina nima ka nuna min ko irin rabin soyayyar da kake yi wa Anti Minal ne. Idan ka aikata hakan zan yi alfahari da nima na samu soyayya mai ɗorewa." Jauhar ta faɗa tana ƙoƙarin mai da hawayenta da ke zubo mata. Tsira mata ido yayi na ɗan wani lokaci kafin ya sakar mata lallausan marmashi ya ce, "Me yasa kike ɗaukar soyayyar da nake miki a matsayin ƙarama? Da zan iya buɗe miki zuciyata da kin sha mamaki irin san da nake yi miki. A zahiri kina da babban matsayi a irin san da nake miki. Da zan iya nuna miki san da nake miki da baki nemi alfarmar sai bayan ranki zan nuna miki irin soyayyar da kike buƙata ba. Banda iyayena babu wanda nake so sama da Minal, sai kuma ke, sai 'ya'yana da 'yan uwana. Ina matuƙar son ki fiye da yadda kike tunani saboda kyawawan halayenki. I so much love you, my Maryam." Cike da jin daɗin maganganunsa ta faɗa jikinsa ta ce, "Thank you, Daddyn Junior and Princess. Thank you, my lovely husband." Haka dai ta ci gaba da gaya masa kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya.
Tana yi tana zubar da hawaye. Goge mata hawayen ya fara yi kafin ya fara sakar mata kiss ta ko'ina a jikinta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Jauhar ta fara maida masa da martani. In a love and romantic way suka fara gudanar da soyayyar su. Jauhar ce ta yi saurin janye jikinta kafin ta limshe idanuwanta. Cikin murya ƙasa ƙasa Jauhar ta ce, "Ina alfahari da kai, Yaya Ahmad. Ina addu'ar Allah ya ƙara mana soyayyar junanmu, ya raya mana Junior da Princess cikin addinin Musulunci." "Amin ya Allah, amma kin manta baki haɗa addu'ar da bebin da ke cikin ki ba, ko kawai ci kike yi ne?" Ya karasa maganar cikin wasa. Dariya ta ce, "Ina manta ne, Allah ya rangwanta min wannan laulayin da nake fama da shi. Daddyn Junior, wannan cikin yana bani wahala." Jauhar ta karasa maganar a shagwabe. Shi ma dariya yayi ya ce, "Allah ya kawo miki sauƙi. Kar ki damu, idan cikin nan yayi kwari zaki samu sauƙi. Allah dai ya sa twins zaki haifa mana." Zare ido Jauhar ta ce, "No Yaya Ahmad, haihuwa da wahala, ba zan iya ba, ɗayan ma is okay. Allah ya bamu masu albarka," Ahmad ya faɗa yana murmushi. Ta ce, "Amin, Daddyn Junior." Musayar kallo suka dinga jefa wa junansu kafin Jauhar ta kwanta a jikin Ahmad ta lamshe idanuwanta tana faɗin, "Allah ya ji kanki, Aunty Minal." Ahmad ta rabi amsa da, "Amin ya Allah, amin matata." To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken So Bayan Rai, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labarin ya zo muku tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana baki ɗaya, faɗakarwar da ke ciki kuma Allah ya sa mu yi amfani da shi baki ɗaya. Godiya ta musamman ga ɗaukacin masu bibiyar tashar mu ta White Blood Multimedia, musamman ma wannan littafi na So Bayan Rai. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci. Da fatan za ku aiko mana sakonnin ra'ayoyinku dangane da abin da ya fi burge ku a cikin wannan labari na So Bayan Rai. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasid Abdulmumin, sai mawallafiyar wannan littafi na So Bayan Rai, Maryam Ahmad Faki, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara basira, ta ci gaba da yi mana rubutu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Zainab Abdulrahman Mai Agogo nake cewa sai mun sake jamewa a cikin wani sabon littafin namu na gaba. Ma'assalam.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.